Ta wallahi kura za ta mutu da haushin nama. Wahabiyawa maƙiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, maƙiyanmu mu Ahlus Sunnati wal Jama'a sufaye, wallahi da baƙin cikin ɗariƙa za su mutu, kamar yadda magabatansu suka mutu da baƙin cikin ɗariƙa ba tare da sun ragi ɗariƙar da komai ba. Yanzu nake cin karo da wani bidiyo na ɗaya daga cikin limaman jami'a na ABU, a Abubakar Tafawa Balewa University. Ɗaya daga cikin limaman yake wakiltar Professor Mansur Isa Yelwa cewa an ba wa ɗariƙar Tijjaniya, wato Timsan, Tijjaniya Muslim Student Association of Nigeria, cewa an ba wannan ƙungiya ta ɗalibai ƙarƙashin 'yan Tijjaniya, an ba ta fili a cikin jami'a saboda yin masallaci, saboda gudanar da ayyukanta da ta saba yi na addini kamar yadda ta gada daga iyaye da kakanni, wanda kowa ya sani, misali irin wazifa, zikirin Juma'a da sauran karance-karance wanda aka saba gabatarwa. Jin cewa an ba wa 'yan Tijjaniya waje don su gina masallaci, baƙin ciki da kuma ƙiyayyar da ke zuciyan Wahabiyawa maƙiyanmu ya motsa. Dama tunaninsu a ko'ina suka samu dama su take mu, su hana mu yin ayyukanmu yadda muke so, sai dai su yi abun da mu suka zaɓa mana kawai. To don haka suka yi fushi suka bar limanci. Da Allah yanzu ‘yan uwa, wanda ya yi fushi saboda an baka wuri kai masallaci, yau in shine VC, don Allah kana tsammanin zai ba? Tunda alhamdulillah mun saba gani a jami'o'in, muna gani ƙiri-ƙiri a zo a ci mutuncin mu, a hana mu jami'a don mu yi ayyukanmu gwargwadon fahimtar mu. Tunda jami'a ba mun zo koyon addini ba ne, mun zo ne mu koyi karatu na zamani don sana'a. Naka ba zai yi mu rabu da abun da muka gado a gida, mu zo mu kuma a tilasta mana bin abun da ba mu gado shi a gida ba. To amma wai sun yi murabus daga koyarwa ko kuma sun yi murabus daga limanci a masallatan Juma'a na cikin jami'a. Allah sarki, abun tausayi. Lalle kun nuna kanku, kun bayyana kanku, kun tabbatar da ku maƙiya 'yan ɗariƙa ne. Kuma cikin bidiyon, in Allah ya yarda, wadda gobe za mu zo mu sa bidiyon shi wannan wato malami ko kuma limami da ya wakilci Professor Isa Yelwa, za ku ji cikin bidiyon abun da yake cewa an ba da fili ba tare da an tuntuɓe su ba, an riga an yanke hukunci. Yanzu kai kana tsammanin inda za a tuntuɓe ku za ku taɓa yadda ku bari a ba mu fili ne? Ai su ja shugabannin jami'o'in ba kifaffu ba ne irinku. Sun sani in sun neme ku ba za ku taɓa yadda a bar mu mu yi ibadanmu yadda muka fahimta ba. Saboda haka kuma ba wai wani abu ba, an ɗauko ku ne aka maƙala ku ku yi limanci. Da haka me wani hurumin jami'a sai ta neme ku? Ku suwa kuma ku asuwa? Dan an ɗauko ku an ba ku limanci, a nemo ku sannan a ba mu dama, a nemo ku sannan a ba mu dama. Ashe ƙwarin naku kuna tsammanin dama ya kai haka? To Allah mun gode da ka tona asirinku, aka gane dama ashe duk abun da muke zargi, in kun samu dama za ku hana mu komai, gashi ya tabbata. Saboda haka insha Allahu gobe za mu bidiyo na musamman tare da playing bidiyo na shi malamin da ya wakilci Professor Mansur Isa Yelwa na isar da saƙon cewa sun haƙura da limanci. Wallahi ta fi nono fari. An gaya muku cewa duk jami'ar tuba suka yi babu limamai ne? Ko an ce muku duk jihar Bauchi tuba suka yi ba limamai ne? Ku kaɗai ne malamai? Kuna ganin in kun yi murabus za a je a roƙe ku ku dawo ne? Ku suwa? Maƙiya Annabi, maƙiyanmu. Don haka ku sani, ɗariƙan nan sai dai ku mutu da haushinta. Wallahi ba abun da zai ragu sai dai abun da zai ƙaru. Kuma a cikin bidiyon nasa yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a rabu, Yahudawa sun rabu, kashi 20 da 71, Nasara sun kasu kashi 72, al'ummar Annabi za ta kasu kashi 73. Wai yanzu yana so ya kira mu mu 'yan Tijjaniya kamar wani kashi ne daga cikin kashin wato ɓangarorin da Annabi ya faɗa. Wannan son zuciya ne. Ya kai ba Wahabi ya maƙiyin Annabi, wanda duniya ta ba shaidan kai ɗin wata firka ce mai zaman kanka. Wai yau kai ne kake kiran ɗan Tijjaniya wai firka? Mu ai ba firka ba ne. Mu tun da muke, wa ya taɓa ganin mun gina masallaci namu ne yan ɗariƙa namu mu ce mun ware? Ku fa kuka zo Izala, Izala fa kuka zo kuka samu ɗariƙar nan tun kakan kaka da kakanni, kuka je kuka gina masallacin ku, amma ku ba ku zama firka ba, sai mu ne firka. In fa da za ku irin wannan surutun banzan a ƙyale ku, yanzu ba za a yi ba. Profeson shirme, profeson banza da nawafi. Wallahi muna idon muna buɗe, kunnuwanmu suna buɗe, wallahi ba za mu bari a mana cin kashi ba. Dan haka yanzu ma aka fara, mutu bi gaizukum inna Allaha alimun bi zati sudur. Ku mutu da haushin ku, a hasiduhu mut inna aishaka ankadu, sai dai bakin ciki ya kashe ku. Amma ɗariƙa yanzu aka fara. In dai za ku yi murabus, in an ba mu fili, to kowane ɗan Izala ya shirya wa murabus. Eh, jahilai kawai. Kun ɗauka ku kaɗai ne malamai? Yanzu ku kun ɗauka VC na ATBU jahili ne? In kun yi murabus za ku mar barazana ya je ya nemo ku ya ba ku haƙuri. Me limanci? Waye ba zai iya limanci ba? An gaya muku tuba aka yi, ko wani musulmi an kira shi ba zai iya jin limanci ba ne? To wannan dai an yi walƙiya ne kuma an gan ku. Mu kam dama mun sani, amma wanda ke gefe baya ganin na duhu, bai gan shi ba sai da aka yi walƙiya. Yanzu an yi walƙiya, wanda suke ba sa ganin na duhu ma sun gan ku. Mu dama mun sani, wallahi ba Wahabi ba yi da wani tanadi, ba yi da wani shiri, ba yi da wani tunani illa akan yan ɗariƙa. Ya za a iya samu dama ya wulaƙanta mu? Ya za a iya samu dama ya danne mana haƙƙi? Ya za a iya samu dama ya wulaƙanta dukkan ayyukanmu? Ya za a iya samu dama ya wulaƙanta mana shehunanmu? Duk wani bawahabi wallahi haka yake. Wani ya fi wani dama dama ne, amma duk bawahabi haka yake. To in dai baƙin ciki zai sa ka yi ritaya daga limanci saboda an ba mu fili mu yi masallaci, to wallahi aiki ya same ka. Eh, kura dai za ta mutu da haushin nama. Tana ji tana gani nama yana nan a duniya za ta mutu. Shegiya da haka za ta mutu da baƙin ciki kura za ta mutu, baƙin cikin nama. Da haka wallahi sai dai ku mutu. Magabatan kuma haka suka yi haushi suka mutu suka bar ɗariƙar nan, kuma haka za ku mutu ku barta. Wai kuna cewa wai ku kuna wakiltar dukkan musulmi ne a cikin jami'a, an ba mu mu yi masallaci. Wai in aka ce haka za a yi, kowace ƙungiya ma za a bata. Waye ya ce maka ɗan Izala yana wakiltar musulmi? Musulmin kuke wakilta? Kuna wakiltar Wahabiyawa maƙiya Annabi, yan Izala, yan uwanku. Mu ba ku wakiltar mu. Mun fa a jami'o'in muke, mun san jami'o'in. MSS membership kawai ba ku ba mu, balle shugabanci. Idan kaga an baka membership kana ɗan ɗariƙa na MSSN a jami'a, wallahi sai dai a baka na je kana yi ka don kar a ce ba a baka ba, amma duk wani mukami na kirki ba za a baka ba. Mu fa ba ku yarda da musuluncin mu ba. Ƙaryar banza za ka zo kana cewa wai kana wakiltar musulmi, kana wakiltar Izala dai. Ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Don haka mun gode wa VC na ATBU, ya yi abun da ya dace, ya cika ɗan halal, kuma ya gane menene addini, wanda dama mun san ya sani. Allah saka masa da alkhairi. Ku kuma yanzu kuka fara gani. Za mu haɗu a bidiyo gobe. Zan yi playing ɗin bidiyon wancan matsayacin. Bari ma ɗan sa muku kaɗan ku gani. Bari in sa muku kaɗan ku ji jama'a. Bari ku ji shi kaɗan. Eh, bari ku ji shi kaɗan. Gashi nan matsiyaci, ku ji abin da yake faɗa.
Abu na ƙarshe, akwai saƙo mai muhimmanci wanda nake so in yi amfani da wannan damar domin isar da wannan saƙon a madadin ni kaina da kuma chief imam ɗinmu na masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi, shine Professor Mansur Isa Yalwa. Ya 'yan uwa, tare da dukkan ladabi da girmamawa ga jagorori da management na wannan jami'ar tamu mai albarka, Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa University da ke nan Bauchi, da dukkanin godiya dangane da dama Da suka bamu domin jagorantar lamarin addini na al'umman wannan jami'an, musamman kula da dukkanin masallatai waɗanda suke ƙarƙashin shi Profesa Mansur Isa Yalwa kai tsaye. Tun daga shekarar 2008 har zuwa yau ya faro wannan gwagwarmayar, har zuwa lokacin da mu muka kasance tare da shi a wannan gwagwarmayar.
To jama'a, kun ji, tun 2008 Professor Mansur Isa Yalwa yake cutan 'yan ɗariƙa. To dama an gaya ma cuta zai ɗore ne? To ku yi murabus ɗin. Ku yi murabus ɗin, aikin banza. Zagi cikin duhu, ku yi murabus ɗin. Wannan shine bidiyon da gobe za mu yi magana a kansa insha Allah. Allah ya taimaki gaskiya, Allah ka karya ƙarya. Wahabiyawa, Allah ƙara kunyata ku. Albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.